Yasa daga cikin dalili, ka duba jarrabawa ɗaya da Allah ya jarabe mu a kwanakin nan a ƙasar nan, shine abin da Allah ya jarabe al'umma na ƙara kuɗin man fetur. Gaba ɗaya rayuwa, bayan kuncin da take kai, an ƙara ƙuntatawa al'umma. Gaba ɗaya debate a riƙa ma magana akan ya dace a ƙara ko bai dace ba is not an issue. Gaba ɗaya daman naira 65, ga duk wanda ya san man da Allah ya bawa Najeriya, naira 65 ma ta yi yawa. Ba ma ƙari ba, 65 ɗin ma ya yi yawa. Don ƙasashen da ke da adadin mai irin na Najeriya, ana sai da mai a yanzu naira 24 ne lita guda. Naira 24 ake sai da man. So daman 65 ɗin ma a gaskiya daman ya yi yawa, ba wai ya yi kaɗan ba. Kuma technically a Najeriya babu subsidy, daman ba subsidy ba ne. Ƙasa ce da Allah ya bamu man fetur, babu abin da Allah ya mana ni'ima da shirin wannan. A ƙasar nan akwai proven oil reserve wanda ya kai 36 billion barrels a ƙasar nan. To me za a yi da shi? Amma haka aka zo aka ƙara kuɗin, kuma haka aka samu masu goyon bayan abin da aka yi wai daidai ne, wai daidai ne, saboda maslahar mutum yake nema, maslahar kansa, kuɗin da zai sata da shi da iyalansa, ya kwammace duka al'umma a shiga halin kakanikayi. A haka wasu suka zo da man kuma suka kulle gidan man, suka ki sayarwa. Da kuɗin ka sai ka je wani wuri ka rasa ina za ka sha mai ka wuce da kuɗin naka. Arzikin da Allah ya bamu kenan na man fetur ya zo shi an ƙara. A dalilin ƙarin da mutane da yawa an.